أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 4, miladiya shekara ta 2022. Kamar yadda aka saba, kamar kullum, Allah ta'ala ya ba mu ikon ci gaba da karatun wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka, wato National Assembly Central Mosque da ke Zone E a Apo, Abuja. Jiya mun tsaya ne a aya ta 4 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa'i. Da haka yau za mu tashi daga kan aya ta 5. Ita ce faɗin Allah ta'ala: wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Wala tu'tu sufaha amwalakum, kuma kar ku ba wa wawaye dukiyoyinku, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wadda Allah ya sanya muku abin da yake tsaye da rayuwarku a cikinta, warzuquhum fiha, kuma ku azurta su a cikinta, waksuhum, ku tufatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana wato mai kyau. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala tutu sufaha amwalakum, kada ku baiwa wawaye dukiyoyinku. Ma'anar sufaha a nan su ne waɗanda ba su da wayan da za su iya sarrafa dukiya. In aka bar dukiya a hannunsu, dukiyar tana iya tozarta, suna iya ɓarnatar da dukiyar, ya zamanto dukiyar ta lalace, ta ƙare. To kuma yana ɗaya daga cikin abin da shari'a ta hana, tozarta dukiya. Kamar yadda Allah ta'ala ce ja'alallahu lakum qiyaman, Allah ya sanya abin da ke tsaye da rayuwarku. Dukiya a bar tattali ce, a bace da musulunci ya kula da al'amarinta. Da aka tozarta ta abu ne wanda shari'a ta hana. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kamar da ya zo a wani hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana mutane kila wa qala wa ida'atul, yanha qila wa qala wa kariha lakum qila wa qala wa ida'atul mal wa kathratu su'al. Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana yaɗa jita-jita da tozarta dukiya da kuma yawaita tambaya. Da aka tozarta dukiya abu ne wanda ba shi da kyau a cikin addinin musulunci. Da haka duk mutumin da aka san aka bar dukiya a hannunsa, barnatar da ita zai yi, ba shi da wayan da zai iya tattalin dukiyar, to ba a bar masa dukiyar, sai a riƙe dukiyar, sai a samu cikin waliyansa, misali sawa'un mahaifinsa ne, ko kuma a wani ɗan uwan mahaifinsa ne, ko wansa ne, ko kawunsa ne, ya zama ya riƙe dukiyar a hannunsa. Ba za a ba shi ba har sai lokacin da aka ga cewa Ya yi wayan da zai iya riƙe dukiyar. To nan kuma yaro zai iya shiga ciki saboda ƙarancin shekaru. Mahaifinsa ya rasu ya bar masa dukiya, bai balaga ba. Idan an bar masa dukiyar zai barnatar da ita saboda ba shi da wayo. To irin wannan za a riƙe dukiyar. An raba gado sai a samu wanda zai riƙe masa dukiyar, ya zama tana hannunsa har zuwa lokacin da ya balaga. In ya balaga din ma, sai idan an ga cewa ya yi hankalin da in an ba shi dukiyar zai yi tattalinta. To kuma ba wai yaro kaɗai ba, har ma wanda babba ne ya balaga. Zai iya kasancewa mutum ya kai shekara 20 da wani abu, shekara 30 ma, amma idan aka ga ba shi da wayan da zai iya tattalin dukiya, ba za a ba shi dukiyar ba. Kuma wannan ya haɗa da namiji da mace duka, namiji ne ko mace, inda aka ga cewa mutum aka sallama masa dukiyarsa, aka bar masa, aka bar ta a hannunsa, ba zai tattalinta ba, ko da ya shekara 30, za a iya hana shi dukiyar a riƙe har sai lokacin da aka ga ya nutsu, ya yi wayan da zai iya kulawa da dukiyar. Don haka duka waɗannan sun shiga cikin sufaha. Da haka ana riƙe dukiyar yaro wanda ma baligi ne, ya balaga, namiji ko mace, ana riƙe dukiyarsa kamar yadda ake riƙe dukiyar mutumin da yake da taɓin hankali, saboda ba shi da lafiya, yana da taɓin hankali, in an bar masa dukiya zai ɓarnatar da dukiyar saboda ba da hankali. To haka zalika duk wanda ake ganin cewa in an bar masa dukiya za ta shiga cikin haɗari, zai ɓarnatar da ita, to sai a riƙe dukiyar. Shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke gaya mana a wannan ayar, ce: wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wanda Allah ta'ala ya sanya muku abin da ke tsaye da rayuwarku. Rayuwa ba ta gudana dole sai da dukiya. Da haka addinin Musulunci ya kula da al'amarin dukiya, shi yasa take da hukunce-hukunce masu yawa ta dukiyar, abin da ya shafi wajen sarrafa ta da irin an tara ta, haƙƙinta. Saboda mahimmancin dukiya ne ba ya zamanto hatta cikin tambayoyin da za a yi wa mutum ranar gobe kiyama sai an tambaye shi akan dukiya. Manzala sallallahu alaihi ya ce: la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in. Kafafuwan bawa ba za su gushe ba, ma'ana daga inda aka tsaye da shi ba zai matsa ba sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Kowa sai ya fuskanci wannan tambayar, sai an tambaye shi. Za a tambaye shi an shababihi fi ma afna, ƙuruciyarsa yaya ya ƙarar da ita. Za a tambaye shi an ilmihi ma za a milabi, za a tambaye shi iliminsa me ya aikata da shi. Za a tambaye shi an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Za a tambaye shi rayu abin nan dukiyarsa ta yaya ya same ta kuma ta yaya ya kashe ta. Sannan za a tambaye shi an za a tambaye shi a game da lafiyarsa. Menene ina tsammanin cikon na hudun rana mata bai na tsammanin lafiya ne ko kuma dai wani abu wanda ya kama da haka. Abubuwa ne guda huɗu ne, amma daga cikinsu akwai tambaya akan dukiya. Sai an tambayi mutum ya yi tara dukiyarsa kuma ya ya kashe ta. Kaga tunda tambayar ba ma ta magana tara dukiyar ba ce, hatta yadda mutum ya sarrafa dukiyar. Wannan yana nuna cewa sarrafa dukiya, gudanar da abin al'amarin dukiya abu ne wanda shari'a ta kula da shi. Da haka wanda aka san zai barnatar da dukiyar bai kamata a ƙyale shi ba, dole ne a taimaka masa a riƙe dukiyar, a hana shi sarrafa ta har sai lokacin da aka ga yayi hankalin da in an bashi zai iya sarrafa dukiyar ta hanyar da ta dace. Allah ta'ala ce: warzuquhum fiha, sai ku riƙa azurta su a ciki, waksuhum, kuna tufatar da su, cin su da shan su. Duk wanda aka riƙe mashi dukiyarsa, duk abin da yake buƙata za a bashi, abin da zai ci abinci za a bashi, abin da yake buƙata na sutura zai sutura za a bashi. Idan dan makaranta ne, duk abin da ake buƙata na a biya masa kuɗin makaranta duk za a ɗauka a yi a ciki. Sai ya zama duk abin da ma ya ce yake buƙata, to za a duba a ga irin daidai abin da za a bashi wanda zai wadace shi, zai ishe shi ya biya wannan buƙatar. Amma ba za a ƙyale shi kawai duk abin da ya ce Shi kaza yake so a bashi, sai a bashi ba. Shine amfanin a riƙe dukiyar. To in aka yi mashi haka, sai zamanto cewa shi kanshi an taimaka masa, ya zamanto cewa an taimaka masa, an kare dukiyar tashi daga salwanta. Akwai wanda saboda rashin abin nan nutsuwa da kuma wayo, idan a ce misali a rana ɗaya abin da zai ci abinci ƙila 2,000 ta ishe shi, amma zai iya kashe 6,000, ya ninka uku kenan. To kaga irin wannan aka bar masa dukiya, dukiya za ta kare da wuri. Mutumin da ya kamata ya kashe 2,000 a kullum a abinci, amma in aka ƙyale shi zai kashe 6,000. To idan dukiya tana hannun wani mai hankali wanda ya riƙe dukiyar, kaga 2,000 kawai zai bashi, tunda ya san 2,000 nan zai ishe shi. Ko kuma misali matashi ne wanda mahaifinsa ya mutu ya bar masa gado, ya ga miliyoyi da yawa a hannunsa, an raba mu gado, an ba shi kuɗi miliyoyi ne masu yawa, sai ya fara tunanin kawai yanzu kuɗin nan tunda suna da yawa, bari kawai ya riƙa yin ya hole duk abin da yake so, sai kawai ya kama yawo. Ba ma shi kadai ba, har abokansa zai iya cewa bari ya tashi ya tafi a wuri kaza, wurin da zai iya tafiya da mota, sai ce kawai bari ya hau jirgi ya tafi. Yana iya hawa jirgi ya tafi kallon bal, ana buga bal, ana World Cup a wata ƙasa, ya ce kawai shi bari ya hau jirgi ya tafi, ya je kashe kuɗi ya dawo. To idan duke tana hannun wani mai hankali, kaga da irin waɗannan abun zai taka masa birki, zai ce a to shine amfanin riƙe dukiya ga mutanen da ya zamanto ba su da wayen da za su iya yin tattalin dukiya. Allah ta'ala ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana, wato magana mai daɗi, wato shine abin da zai sa su ji daɗi, ba wai cewa a nuna musu duk da dukiyar tasu ce, wani zai ga dukiyar su ce, amma ya za a ce ba zai abin da yake so ba. Sai a nuna masa a'a, wannan abin da ake maka kai ake so a taimakawa. Eh, ana so akwai lokacin da za a baka, in an baka lokacin za zai zama komai kai ne za ka riƙa gudanar da ke, kana da full control akan dukiyarka. Amma yanzu akwai abin da ya sa ba za a baka ba, so ka yi haƙuri, duk abin da kake buƙata in ka faɗa za a riƙa maka. Shi ne kaga an gaya masa magana mai daɗi kenan, kare da ga kama wata hanya ce ta mahaifinsa ya masa dukiya kuma an riƙe dukiyar, ana nema a cinye dukiyar, ba bashi za a yi ba.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Wabtalul yatama, kuma ku jarraba marayu, hatta idza balagun nikah, har lokacin da suka isa aure, wato idan sun balaga. Fa in anastum minhum rushdan, to idan kuka gane shiriya a tattare da su, kuka gano cewa eh sun shiryu, sun kai lokacin da za a iya mika musu dukiya, fadfa'u ilaihim amwalahum, to sai ku mika musu dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, kada ku ci dukiyar israfan, dan cin dukiyar barna ne, wato ku barnatar da dukiyar, ku almubazzaranci da dukiyarsu. Wa bidaran an yakbaru, kuma kada ku gaggawa wajen cin dukiyar dan kar su girma su nemi dukiyarsu. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif, Kuma wanda ya kasance yana da wadata, to sai ya kame. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma ya kasance talaka ne, to sai ya ci wato ta hanyar abin nan kyautatawa. Fa idza dafatum ilaihim amwalahum, to idan za ku mika musu dukiyoyinsu, fa ashhidu alaihim, sai ku kafa shaida a kansu. Wa kafa billahi hasiba, kuma Allah ya isa mai lissafi. Allah ta'ala ya ce wa mutum yatama, ku jarraba marayu, hatta idza balagun nikah, har zuwa lokacin da suka isa aure, lokacin da suka balaga. Jarraba marayu a nan shine a gwada shi. Idan an baro mutum maraya, maraya yana da dukiya wadda aka baiwa mutum ya kula masa da ita, ya riƙe. To kafin ya ba wa marayan dukiyarsa, abubuwa biyu ne, sharuɗai guda biyu ne, wanda sai idan sharuɗan sun tabbata sannan zai miƙa wa marayan dukiyarsa. Na farko, Allah ta'ala ce hatta idza balagun nikah, har sai lokacin da suka isa aure, wato sai ya balaga. Sannan Allah ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Idan kuka wato gano cewa sun shiryu, to sai ku mika musu dukiyarsu. So na biyu shine ya zamanto a gane cewa marayan ya yi hankali bayan ya balaga, kuma ya yi hankalin da in an ba shi dukiyar zai iya ruke dukiyar, ya kula da ita, ya tattalinta. Wannan su ne sharaɗai guda biyu na miƙawa maraya dukiyarsa. Amma duk mutumin da ya ɗauki dukiyar maraya, an ba shi amana maraya a hannunsa. Idan na ce an ba shi amana, ba yana nufin wani ne ya ɗauko maraya ce masa gashi ba. Duk wanda yake da maraya, misali kamar ɗan uwansa ya mutu ya bar maraya, ya zama amana a hannunsa. Misali a ce mutum yana da ƙani ko yana da wa, ko kuma kina da kanwa ko ma wa ko kani ya mutu ya bar maraya, sai zama cewa dole ke ce za ki ɗauki marayan ki riƙe. So wannan kawai ya zama amana, amana ce aka baki saboda marayan nan, saboda zumuncin da ke tsakaninki da mahaifiyarsa ko mahaifinsa, ya zama dole kike da zaki ke ce zaki riƙe maraya. Saboda haka ya zama to amana a hannunki. So dukiyarsa, mutum ya ɗauki dukiyar ya miƙa masa ba tare da ya tabbatar da waɗannan abubuwa guda biyu ba, to wannan ya yi laifi, ya saba wa Allah, saboda hanya ce ta tuzartar dukiyar maraya. Da aka waɗannan sharuɗa guda biyu dole ne mutum ya tabbatar da su kafin ya miƙa maraya dukiyarsa. Na farko dai ya balaga, sannan kuma ya ga cewa akwai shiriya a tare da shi, ya samu nutsuwa ta yadda zai iya sarrafa dukiya, zai iya kulawa da ita, zai iya tattalinta, ba zai barnatar da ita ba. To a lokacin sai a sallama masa dukiyarsa. To idan ya zamanto cewa maraya ya shiryu, yana da dukiya, an sallama masa dukiyarsa, Allah ta'ala ya ce ku kafa shaida. Dalilin kafa shaida, kafin mu je ga kafa shaida, Allah ta'ala ya ce wala ta'kuluha israfa, kada ku ci dukiyar ta hanyar barnatarwa, ma'ana ku barnatar masa dukiyar, don cin dukiyar maraya wato barna ne. To kada ku ci dukiyar israfan, kuna masu barnatar da dukiyar. Wannan yana nuna cewa cin dukiyar maraya laifi ne. Akwai yanayin da aka yadda mutum ya ci dukiyar maraya, amma akwai ka'ida, sai idan ya yi dukiyar hidima, kamar yadda za mu yi bayani gaba kaɗan. To a yanzu idan muka tsaya muka duba irin abubuwan da ke faruwa, za mu ga cewa akwai da yawa wani Allah Allah yake yi a mutu a bar masa maraya, ya zama marayan yana da dukiya, ya hau kan dukiya ya yi rubda ciki ya abin da ya ga dama. Mutane babu tsoron Allah a cikin zukatansu. Ka ga mutum wai bai rasa dukiyar da zai kwanta a kanta sai dukiyar maraya. Mutum ne za ka ga ɗan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ya mutu ya bar marayu, amma ko tausayi, ga yara ƙanana aka bar masa marayu, amma ka zo kwanta akan dukiyarsu. Shi kawai abin da yake gani, tunda ai dukiyar ainihi ta ɗan uwansa ce, Gani yake ya halatta ya kwanta a kanta, bai zan cewa ba shi da haƙƙin ko kobo a cikin dukiyar ba. Wannan wata masifa ce da aka faɗa. Ko kuma in ma bai cinye dukiyar ba, to sai ya zo da wani abu na ha'inci, ya ce ai lokacin da shi ɗan uwan nasa yake raye, ai ya sayar masa da abu kaza a cikin dukiyarsa, ya sayar masa da gida kaza ko fili kaza. Ya je kawo takarda ta ƙarya, ya je kawo takarda, ya ce ga takarda ya sayar masa. Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, wanda gaba kaɗan za mu karanta aya wadda take nuna masu dukiyar maraya suna cin mutane a cikin cikinsu. Allah ta'ala ce wala ta'kuluha israfa, kar ku ci dukiyar maraya, don ci dukiyar maraya barna ne. Wa bidaran an yakburu, kuma kada ku riƙa gaggawa ku cinye dukiyar don kar su girma. Wani an bar mashi maraya, marayu ɗan yara ne ƙanana ba su da wayo, don haka ya sa dukiya a gaba, yana ƙoƙarin sai ya gama da dukiyar da yadda sun girma ya zama ba su da wani. Kawai ba wani abu ne kawai, mugunta ce, mugunta ce kawai, saboda baya son ya ga yaran sun taso sun samu dukiyar mahaifinsu, asirinsu ya rufu. Ana samun irin wannan mugunta ce, za ga mutum uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan uwa ne, amma kaga a bayan mutuwar ɗan uwansa, amma kaga baya son duk wani abu da zai ga ‘ya'yansa sun huta, sun samu rayuwa mai kyau. Wannan wani wace irin masifa ce? Dole ne abubuwa da yawa su riƙa samun mu na bala'i, saboda irin laifukan da muke sun yawa. Wani za ka ga an bar masa marayu, ya bar dukiyar marayun ta lalace, ta tozarta. Mu duba ba a kissar Annabi Musa da Annabi Khadir. Annabi Musa fa yana ɗaya daga cikin abin da Khadir yake tambayarsa, sun je gari suka nemi a ba su masauki, aka ki ba su masauki. Suna tafiya kawai Khadir ya ga katanga za ta faɗi, ya taka da katangar ya gyara ta ta miƙe. Annabi Musa ke ce masa, ai da ka so da ka karɓi lada, lattakhadha alaihi ajra, law shi ta lattakhadha alaihi ajra, da ka karɓi lada. Yana ganin sun zo gari sun nemi mutane su ba su masauki, sun ki su ba su masauki, sun ki su ba su ko da abinci ne su ba su, sun ki ba su. Kuma ya zo ya aiki kyauta, ya ga katanga za ta faɗi ya gyara. Da ya zo fassara masa ya ce a wannan katangar akwai dukiyar marayu, kuma babansu mutumin kirki ne, Ubangijinka ya so su girma su samu dukiyarsu, idan aka bari katangar ta faɗi dukiyar za su tozarta. Kaga saboda ba tsare dukiyar maraya, dan kan dukiyar maraya ta tozarta, Allah ta'ala ya tura Annabi Khadir yayi wannan aikin. To ina ga wanda shi aka ba wa dukiyar a hannunsa take, amma saboda mugunta zai bari ta lalace ta tozarta. Kaga wannan ba karaman masifa ba ce wanda za ta iya jawo mana bala'i iri wannan kadai, saboda haƙƙin maraya yana da girma. To Allah ta'ala ce wa bidaran an yakburu, kar ku riƙa gaggawa cinye dukiyar dan kar su girma su zo su samu dukiyarsu. Sai Allah ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif, kuma wanda ya kasance mawadaci ne ya kame. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma talaka ne to ya ci bil ma'ruf, wato ta hanyar kyautatawa kamar yadda shari'a ta sani. Ma'ana idan mutum aka bar masa maraya, marayar yana da dukiya, to kar ya bar dukiyar haka, ya juya masa dukiyar. Duk kankantar yaro idan yana da dukiya, dukiyar ta kai nisabi, ta kai nisabin zakka, dole za a fitar masa zakka. To kar ya bar dukiyar kullum ya fitar da zakka, duk shekara na fitar da zakka, zakka ta ƙara da dukiyar. Da haka abin da ake so shine ya juya masa dukiyar, ya yi investin din dukiyar. Idan mawadaci ne yana da kuɗi dama, to Allah ta'ala ce falyasta'fif, sai ya kame, kar ya ɗauki komai a ciki. Duk ribar da aka samu wajen juya dukiyar ya sa a cikin account ɗin maraya ɗin, kar ya taɓa ko kobo. Saboda me? Saboda mawadaci da shi baya buƙata. Ya zama ya yi abin don Allah, Ladan da zai samu a wajen Allah na kulawa da dukiyar maraya da ya kaɗai, wannan ya ishe shi, tunda mawadaci ne shi. Sai Allah ta'ala ce wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Amma wanda ya kasance shi kuma talaka ne, bai da shi, to falyakul bil ma'ruf, ya ci amma bil ma'ruf, wato kamar yadda hanya mai kyau, kamar yadda shari'a ta sani, wato ya zama a bisa tsarin da bai sabawa wato al'ada ba. Idan talaka ne, ba shi da wadata, yana neman dama yadda ba zai yi ba, shi da wata sana'ar kirki, aka ba shi maraya, maraya yana da dukiya, sai ya ɗauki dukiyar nan ya juya a kasuwanci. Idan ya juya dukiya, yana juya dukiyar ana yin kasuwancin, duk ribar da aka samu za a raba. Sai a duba a yanayin irin yadda ake yin kasuwanci. Idan mutum ya ɗauki kuɗi ya ba wani mutum akan ya juya masa kuɗin sai kasuwanci, yaya ake yin tsarin? Shin rabawa ake yi ribar in an samu riba, ya zama shi mai kuɗi yana da rabi, shi kuma wanda yake aikin juya dukiya yana da rabi? Idan haka ake yi, to haka za a yi. Sai zama to duk ribar da aka samu, shi yana da rabi, yana da 50, maraya yana da 50. Haka za a yi ta yi. Ya zama wannan rabin ribar da ake samu shi ne ladan aikinsa da yake yi na juya dukiyar maraya. Kuma duk abin da a haka ɗin zai ci gaba da fitar da zakka, zai ci gaba da fitar da zakka. Duk abin da ake buƙata a yi a cikin dukiyar na marayan, zai ci gaba da yi masa a cikin abin da ya zama riban na marayan ne. Shi idan zai yi duk wata buƙata yanzu, tunda akwai kaso nashi a cikin riba, duk abin da zai na bukatarsa da iyalinsa a cikin wannan ribar tashi zai yi. Shi kuma maraya duk bukatunsa shi ma a masa a cikin tashi ribar. Yana tura wa maraya kuɗi a cikin account ɗinsa, kuma idan maraya yana da wata buƙata a ciki za a ɗauka. Shi kuma yana yin bukatunsa a cikin ribar da ake bashi tashi ta ɓangarensa. To haka ake gudanar da abu. Kada ya ce zai yi investing ɗin dukiyar. Idan ya yi investing ɗin dukiyar, yana juya ta a kasuwanci, ya ce duk riba tashi ce, ainihin kuɗin capital ɗin shine na maraya. Don haka akwai wanda suke yin haka, wanda ya saba shari'a, zalunci ne. Ya ta juya dukiyar, bayan wasu shekaru sai ka samu dukiyar ta haɓaka, sai ce to dama ai ga iyaka dukiyar maraya wanda aka bashi. To kai ka nema da kuɗinka ka nema? Ai ba da kuɗinka ka nema ba. Idan aka ce ka yi kasuwanci da kuɗin mutum, ai riba ta shi ce, ba taka bace. Sai in kun yi yarjejeniya akan cewa kana da kaso kaza, shi kuma mai kuɗi yana da kaso kaza, iyaka kasan da aka yarjejeniya kai shine naka. Yanzu inda mutum zai ba wani ajiyar kuɗi, kawai ajiya mutum ya kawo maka kuɗi, wata ta baki kuɗi ajiya, kawai sai kika ɗauki kuɗin kika kama yin kasuwanci da shi, bata sani ba, duk ribar da kika samu ta ci. Ko nawa kika samu, ta baki ajiyar kuɗi miliyan 1, kika ɗauki kuɗi kina ta juyawa, bayan shekaru kuɗi suka kai miliyan 10. Yanzu miliyan 10 za ki ɗauka ka cokan ki bata. Sai dai idan ita ce yanzu ta ga dama ta ce to tun da haka ne kin juya dukiyar nan a kin kyauta, da haka yanzu ba ni miliyan 5, ɗauki miliyan 5. To wannan ta yi isani, ta kyautata sosai kenan. Ko kuma ta ce to abin da kika yi ga ladanki, ɗauki miliyan 1 ko ɗauki miliyan 2. Tana da damar ta haka. Amma idan bisa yarjejeniya kuka yi, an kawo miki ajiyar kuɗi, sai kika gaya mai kuɗin, to zan juya wannan kuɗin, idan na juya kin yadda zan ajiye miki kuɗin, in na juya riba ta wuce. Tunda ajiya kika kawo, in ma kuɗin sun lalace an yi asara, asara tana kaina, zan san yadda zan yi in biya ki kuɗin ki. Mai kuɗin ta yadda shi kenan. To ko nawa aka samu riba, ko nawa ce taki ce. Amma idan ta ce a idan kin juya an samu riba rabawa za mu, kina da kaso kaza, yana da kaso kaza, shikenan. Akwai bambancin a bawa mutum kuɗi a jiya ya ɗauka ya juya, da kuma dama kuɗin an bashi ne don ya juya ya kasuwanci. Idan kasuwanci Wata ta ɗauki kuɗi ta ce miki gashi ki juya mu raba riba. To wannan yanzu asara sai ta shafi kowa, don ba ajiya ta kawo miki ba, asara za ta shafi kowa. Idan an yi aka yi asara, gwargwadon yadda ake sharing ɗin profit, to haka za a yi sharing ɗin asara. Idan ana yi 50-50 ne profit ɗin, to haka asara ma kowa zai ɗauka daidai za a raba. Dama abin da ba yadda ba kasuwanci shine a baki kuɗi a ce ki juya ki kasuwanci, amma sai a ce to duk abin da ko ma me aka samu riba ke kaza za a riƙa baki, sai a ware wani amount a ce kaza za a riƙa baki, shine bai halatta ba. Kamar ta baki kuɗi ki juya, ta ce to duk wata zan baki kaza, duk wata kina da 20,000 ko kina da 30,000, ba a yin haka. Sai dai a yi sharing based on percentage. Duk ribar da aka samu kina da kaso kaza, ina da kaso kaza, wannan shine abin da ake yi. To haka zalika idan mutum yana da riƙe da dukiyar maraya, an yadda ya ɗauka ya juya ya kasuwanci, wannan hukuncinta daidai ne da hukuncin ajiya. Dama ajiya ce aka bashi, to amma ajiyar shari'a sai ta halatta masa ya ɗauka ya juya. Idan ya ɗauka ya juya kuma, a raba riba tsakaninsa da shi maraya. Allah ta'ala ce fa idza dafatum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. Idan za ku mika musu dukiyarsu, to kafa shaidu a kansu, saboda gudun kada a zo a samu fitina, kada a samu fitina. Wani an zo an bashi dukiyarsa, ya zo ce shi ba a bashi ba, ko kuma a'a, mutum shi wanda dukiya take hannunsa, saboda ya yi nufin yin ha'inci, bai kafa shaidu ba, saboda ba dukiyar duka ya bawa marayan ba, ya ɓoye wasu abubuwa, shi yasa ake kafa shaida. To Allah ya ce a kafa shaida, kirawo mutane, manyan mutane, dattawa masu hankali, ce to wane dama lokacin da ya mutu dole an samu waɗanda sun san abin da aka bawa shi mai rikon maraya. Tunda yanzu idan mutum ya mutu yana da yan uwa, amma sai a cikin yan uwa aka ce to wane shi ya riƙe 'ya'yan wane. Kaga duk sauran yan uwan da su aka yi komai ƙididdiga na dukiyar da shi mamacin ya bari, saboda haka sun san dukiyar marayun da take hannunsa. To lokacin da zai ba su dukiyar, sai an kirawo waɗannan mutanen sun zama shaida. Dama komai a lissafe yake, kuɗi kaza ne, su kuma kuɗi idan kasuwanci ake ana juya su, da abin da yake karuwa a kai dama an san abin da yake karuwa. Saboda haka lokacin kuɗin kaza ne, amma yanzu an samu kuɗin sun karu sun zama kaza. Gidaje, akwai gida a wuri kaza, akwai gida a wuri kaza, duka gidajen ga sunan suna nan. Akwai filaye, fili wuri kaza da fili wuri kaza, gari kaza akwai gida, gari kaza akwai fili, ga su. Yana da hannun jari a kamfani kaza, hannun jarin yana nan gashi. Shikenan sai ya zamanto cewa an yi abun a gaban shi. Shi marayan da aka bashi dukiyarsa ba zai zo daga baya ya ce shi bai yadda bai tada rigima. A gaban shaidu aka yi, aka tabbatar cewa komai nashi an bashi. To shine amfanin kafa shaida, saboda gudun kada rigima ta zo ta tashi daga baya. Wa kafa billahi hasiba, kuma Allah ya isa mai lissafi. Ma'ana Allah ta'ala ya isa shaida akan duk abin da ke da abin da kuka karɓa da abin da kuka bayar a lokacin da kuka tashi ba wa maraya dukiyarsa. Da haka Allah ta'ala yana sanar da komai, kuma zai yi muku hisabi akan komai. Idan mutum ya ɓoye wani abu, Allah ya sani. Idan ma ya ba da komai, Allah ya sani. Saboda haka wannan wa kafa billahi hasiba din kamar wato wani gargaɗi ne ga mutanen da ake ba su amanar maraya da dukiyoyin maraya, cewa kada kai tsammanin cewa za ka yi wani abu, ko ki tsammanin cewa za ki yi wani abu wanda cewa wasu mutane ba su sani ba na ha'inci. To Allah ta'ala yana sane da komai, kuma Allah ya isa mai lissafi akan komai, ya san komai, ya san duk abin da aka baka da dukiyar maraya, da haka zai maka hisabi a kai, babu wani abu da zai bace a ciki.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان
Nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Maza suna da rabo na abin da iyaye da 'yan uwa suka bari. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Kuma mata suna da rabo daga abin da iyaye da 'yan uwa suka bari. Mimma qalla minhu aw kathur, daga abin da yake kaɗan ne ko mai yawa. Nasiban mafruḍa, rabo ne abin farlantawa, wato rabo ne wanda Allah ta'ala ya farlanta shi, ya wajaba shi, ya wajabta shi. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Maza suna da rabo, wato suna da rabo na gado na abin da tarakal walidani, abin da iyaye suka bari, wato maza daga cikin 'ya'yansu ko kuma abin nan waɗanda ya zamanto ne suna da haƙƙi a cikin gado, to suna da rabo. Rabo ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba da kansa ya ba wa kowa, abin da iyaye suka bari ko kuma 'yan uwa waɗanda dangantakar da take tsakani ta kai mutum ya gaji ɗan uwansa. To Allah ta'ala ya ce maza Allah ta'ala ya sanya musu rabo na daga dukiyar iyayensu, wato uwa da uba, da kuma dukiyar 'yan uwa. Walin nisa'i nasibu, haka su ma mata suna da rabo mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga abin da iyaye uwa da uba suka bari da kuma 'yan uwa, kaɗan ne ko mai yawa, duk ƙanƙantarsa Allah ta'ala ya raba ya ba wa kowa. Haka kuma ma mai yawa ne, kowa yana da rabansa, zai samu daidai rabon da Allah ta'ala ya bashi. Wannan ayar tana rusa irin abin da yake faruwa a zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya, idan mutum ya mutu ya bar dukiya, ba a ba wa mata gado, mata da yara kanana ba ba su gado. Wai su abin nan ɗinsu a lokacin jahiliya, a hujjarsu ta ce wanda yake iya ɗaukar makami ya yi yaƙi shi ya kamata ya gaji dukiya, don shi ne dukiya za ta yi wa amfani, saboda buƙatar duk wani abu da zai siya, makamai ne, in wani abu ne na shiri. Domin yanzu wai su matan da aka mutu aka bari da yaran, yanzu shi ne zai kare su. Su in an kawo farmaki ba za su iya kare kansu ba, to don me za a ba su dukiya? Sai zama shi namiji babba a cikin 'ya'yansa, in mutum ya mutu, babban ɗansa sai zama shi zai taking control na komai, dukiya komai tana hannunsa, ta zama tashi. In 'ya'yan manya suna da yawa, su manyan su kadai ne za su riƙe dukiyar, saboda wayan su ne za su kare da mata da aka bari, matan 'ya'yansa, matansa ne na aure, da kuma 'ya'yansa ne, da kuma koma maza ne amma yara ne ƙanana. To wannan kuma shi ne ainihin zalunci, saboda in suka girma kuma ba lokacin da suke buƙatar dukiyar, kuma su mata ba sa buƙatar dukiya, ba sa buƙatar dukiya, ba su da buƙata. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata wannan abin nan al'ada, ya ce kowa yana da rabo na abin da iyayensa suka bari ko kuma ‘yan uwansa. Idan mutum ya mutu ya bar dukiya, to sai a tsaya a duba zuwa ne waɗanda za su gaje shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci waɗanda za su iya gadon mutum, wanda ya danganta, wani yana iya kare wani, wani zai iya gado idan ba wani, amma inda shi kuma ya kare shi hana shi gado. Gaba kaɗan za mu zo ayar da ta yi magana akan rabon gado, insha Allah za mu bayani na abin da yake fawaid da kuma darussan da za mu iya koya a ayoyin rabon gado, da kuma musan at least akalla mu samu idea na yadda shi rabon gadon yake da irin abin nan ƙa'idodi da shari'a ta gindaya. Nasiban mafruḍa, rabo ne wanda yake wato abin farlantawa, abu ne da Allah ta'ala ya wajabta shi, saboda haka babu wani wanda yake da ikon ya ce zai yi wani tasarrufi a ciki, ba wanda zai iya manipulating ɗin wani abu.
Yadda Allah ta'ala ya ce, to dole haka za a yi.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin, kuma idan suka halarci rabon gado, ulul qurba, ma'abota dangantaka, wato 'yan uwa, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, idan waɗannan suka halarci rabon gado, lokacin da za a raba gado suna nan, ba sa daga cikin ulul qurba, 'yan uwa ne wanda ba za su yi gado ba, amma lokacin da za a raba gadon suna nan, a gabansu za a raba gadon. Wal yatama, kuma akwai marayu wanda ba sa cikin magadan shi mamacin, su ma suna nan. Wal masakin, da kuma talakawa waɗanda wasu ƙila makwabta ne, ko kuma dai akwai wata alaka ba alaka ta jini ba tsakaninsu, ko kuma ko akwai alaka ta jini tsakaninsu da mamacin, alaka ce ta nesa, ba za su yi gado ba. To idan suka zo, Allah ta'ala ce farzuquhum minhu, ku azurta su da wani abu daga cikin gadon, ma'ana ku ba su wani abu, kusan musu wani abu. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku gaya musu magana wacce take wato mai daɗi, magana sananniya, wato magana wadda za su ji daɗi. A wannan ayar malamai sun yi saɓani a kanta. Wasu suka ce aya an shafe ta, wasu malamai suka ce ba a shafe ta ba. Magana dai da tafi rinjaye shi ne ba a shafe ta ba, tana aiki. Cewa idan aka zo rabon gado, a ranar da za a raba gado, ba kira mutane za a yi ba, amma duk wanda ya zamanto ya zo ranar da za a raba gado, wanda yana daga cikin waɗannan ulul qurba, yan uwa, yan uwa wanda ba su da gado. Misali, kaddara mutum ne ya mutu yana da yaya maza da mata. In dai mutum ya mutu yana da yaya maza da mata, to dan uwansa ba zai gado ba, ba dan uwan da zai gado a cikin uwansa. Ko da ƴaƴansa kadai ya bari, to dan uwansa ba dan uwansa da zai iya yin gado. Saboda ƴaƴa in dai akwai maza a cikin su, to gaba ɗaya suke gajin dukiya, ba wani wanda yake bin rabo. Sai dai idan akwai ashabul abin nan furud a cikin su, wanda za su iya yin gado tare da yaya, idan akwai mata, idan akwai iyaye, idan akwai abin nan mata da iyaye su ne. Idan mutum yana da iyaye, Allah ya ce ga rabar da iyayensa za su samu. Mun zo ayar rabon gado za mu gani. Idan yana da mata, ga abin da matarsa za su samu. To idan ya'ya akwai, mutum ya mutu ya bar ya'ya da iyaye da kuma mata, aka cire wa iyaye nasu, aka cire wa mata nata, shi ke da sai a zo kuma su yaya za a raba musu da abin da ya rage. To in ma a ce babu iyaye kuma babu mata, ‘ya'ya ne kawai, to su kaɗai za su yi gado. To yanzu akwai yana da ƙanne, yana da yayye, kuma matalauta ne, talakawa ne, ba su da shi, kuma ga shi a gabansu za a raba gadon, kuma su ma suna daga cikin maƙila waɗanda suka taimaka wajen bi a yi lissafin dukiyar mamacin, a ce to akwai dukiyar sauri kaza, wani abu ma cikin dukiyar, kila wani daga cikin yan uwansa ma shine ma ya san dukiyar, ya san cewa ɗan uwansa yana da dukiya wuri kaza. Kila wasu ma cikin 'ya'yan ma ba su sani ba, ko 'ya'yan ma gaba ɗaya ba su sani ba. To ko ma dai bai taimaka wajen ƙididdigar dukiyar, wajen lissafin dukiyar, in dai yana nan, ƙannansa ne, wasu yayyansa ne, to kaga a zo a raba dukiyar, suna gani ɗan uwansu ya bar dukiya mai yawa, a zo a raba dukiyar gaba ɗaya, su suna gani dukiya ce mai yawa aka raba, kuma su ba samu komai ba, babu daɗi, ba za su ji daɗi ba, za su sa rai. Idan aka ce suna wajen za a raba dukiyar, to sai Allah ta'ala saboda rama irin tasa don tausaya musu, kalle ce to a ba su wani abu don su ɗan ji daɗi. Haka marayu, marayu ne wanda ba sa cikin magadan, su ma suna da za a raba gadon, sai su ma a ba su. Haka kuma talakawa waɗanda ba sa cikin ‘yan uwansa, su ma a ba su.
To wannan wasu malamai sai suka ce idan dukiyar tana da yawa shine za a yi haka, amma dukiyar ba ta da yawa kuma su kansu magadan ba wani abin kirki suka samu ba, ba wanda shi kenan sai su yaƙuri su ma dai kuma dukiyar ba ta da yawa ba za su sa rai ba. Ai babu wanda zai sa rai dan ya zo wajen rabon gado da shi aka yi yana gani aka yi, kuma dukiyar ba wata abin kirki bace, su kansu magadan ba wani abin kirki suka samu, kuma shi ya sa ran duk da aka ɗauki wani abu a bashi. Amma dukiya tana da yawa shine wasu za su sa rai. To Allah ta'ala ce a ba su kuma wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana mai daɗi, kuma ku ce to Allah ya muku albarka, Allah ya sa muku albarka cikin abin da aka ba ku. To sai a san musu wani abu cikin dukiyar. Kaga wannan zai sa su ji daɗi kuma ba za su riƙa jin haushin su abin da yayan ba. To zai iya cewa to za a iya ɗauka a cikin dukiyar, ko da a ce wasu a cikin 'ya'yan ƙanana ne, wasu a cikin 'ya'yan ƙanana ne. Dama wannan tunda Allah ne ya ce a yi, ba wai ana bin cewa wai dole wai duk sai magadan sun yadda ba. Kawai ka'ida shi ne su wanda za su tsaya akan rabon gadon su aka ce su. Misali a cikin 'ya'yan da mutum ya mutu ya bari manyan, tunda sun san wannan abin da Allah ya ce ne, to su kawai za su wannan kafin a raba shine sai a ware wani abu, su irin waɗannan da suka zo za a yi rabon gadon a gabansu, to sai a babba su, sannan kuma sai a raba. Ba za a ɗiba abu mai yawa ba ne a cikin dukiyar ta yadda zai zama to cewa an tauye dukiyar sosai, a dai ba su wani abu ne daga ciki da zai sa su ji daɗi.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا، kuma su ji tsoron Allah waɗanda inda za su bari a bayansu zuriya mai rauni, wato za su bar ‘ya'ya ƙanana, khafu alaihim, suna ji musu tsoro, wato suna jin tsoron in sun bar ‘ya'ya a bayansu suna ji musu tsoron halin da za su shiga, suna ji musu tsoron tagayyara. To falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana wadda take wato abin nan wadda take daidai, magana wadda take mai daidaitawa, wato daidaita wadda za ta daidaita al'amura. Ma'anar wannan aya shi ne Allah ta'ala yana wato jan hankalin bayansa mumini. Mutum ne ya halarci wani wanda ajalinsa ya zo, ɗan uwansa ne ko ba ɗan uwansa ba ne, sai shi mamacin, shi mutumin da mutuwa ta zo masa, sai shi wannan ya ji yana ƙoƙarin ya ɗauki kaso mai yawa cikin dukiyar ya ce ya yi sadaka ya bayar. Yana so ya ce a ɗauki miliyan kaza a je a kai wuri kaza, a kai gidan marayu, a ɗau miliyan kaza a je ana gina masallaci a wuri kaza, a je a kai, a ɗauki miliyan kaza a je a kai abin nan IDP, a ɗauki miliyan kaza a bawa ne. To Allah ta'ala ya ce kamar yadda shi idan ya mutu ya bar 'ya'ya ƙanana yana ji musu tsoron tagayyara a bayansa, to kar ya bari wannan wanda ya ga ajali ya zo masa yake ƙoƙarin ya ɗauki dukiyarsa ya bayar da ita, kamar yadda ya san shi ba zai ji daɗi ba in 'ya'yansa suka tagayyara a bayansa, to kar ya bari shi ma wannan ya ɗauki dukiya ya bayar da ita ya bar 'ya'yansa magada a cikin talauci. Kar ya sake haka. Wato kada saboda mugunta kawai ya ƙyale shi ya bar shi, ce mishi a'a, ya hana shi, ya ce a bai kamata kai haka ba, bai kamata kai haka ba. In ma za ka yi wani abu to kana iya ɗaukan wani abu ne daidai misali ka bayar in kana so ka yi sadaka, amma dai ba zai yi ka ce a ɗauki kaza a kai guri kaza a ɗauki kaza, lallai ya hana shi.
Shine wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana mai daidaita don ta daidaita tsakanin, wato tsakanin shi mamacin wanda abin nan ajalinsa ya kusa ko ya zo da kuma su ‘ya'yansa. Mai yiwuwa abin da ya sa shi mutumin zai haka, saboda ƙila ‘ya'yan suna ɓata masa rai, baya jin daɗinsu. To jin haushin wannan ya sa ya ce to kawai ba zai ma bar musu dukiyar ba. Ya samu irin wannan matsala, ce ba zai ma bar musu dukiyar ba. To duk wanda yake wajen tare da shi kar ya bar shi haka, ba daidai ba ne. Don idan ya ƙyale shi kyautar da dukiyar gaba ɗaya, to su kuma 'ya'yan nashi za su zo su shiga wahala a bayansa. Kuma wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ba shi da lafiya lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi. A lokacin Sa'ad yana ganin ba zai tashi ba, yana ganin ba zai tashi daga wannan rashin lafiyar ba. Sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, ina da dukiya mai yawa, kuma babu wanda zai gaje ni sai 'yata ƙwaya ɗaya. Yarsa ƙwaya ɗaya ce a lokacin. Daga baya ya haifi wasu 'ya'ya, don bai mutu a wannan rashin lafiyar ba, amma a lokacin yarsa guda ɗaya ce. Sai ce, ya Rasulullah, babu wanda zai gaje ni sai 'yata guda ɗaya. Sai ce, to zan iya yin sadaka da 2 bisa 3 na dukiyata? Ya ce, in kasa dukiyar gida uku, in ɗauki kashi biyu in bayar sadaka, in bar mata kashi ɗaya. Annabi ya ce a'a. Ya ce, to zan iya raba ta gida biyu, in ba da rabi sadaka, in bar mata rabi? Annabi ya ce a'a. Sai ce, to in na kasa gida uku, zan iya ɗaukan kashi ɗaya in yi sadaka da shi, in bar mata 2 bisa 3? Annabi ce, to ɗaya bisa ukun ya yi. Ya ce ɗaya bisa ukun ma dai ya yi yawa. Ce ɗaya bisa ukun ma wasu kathir. Ya ce ɗaya bisa ukun ma yana da yawa. Sai annabi ya ce masa, innaka an tadhara warathataka agniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Annabi ya ce masa, ka bar magadanka cikin wadata ya fi ka bar su cikin talauci sai suna roƙon mutane. Gashi ne yasa ɗaya ce a lokacin, amma annabi ce ka bar magadanka cikin wadata ya fi ka bar su cikin talauci zo suna roƙon mutane. Wannan yake nuna irin kyawun tsari na addinin musulunci, ta yadda uba ma ya zamanto cewa ya ƙoƙarin wato ƙarar da dukiyarsa. Bayan ya tara dukiyar, yana ƙoƙarin kada ya barwa ‘ya'yansa dukiya mai yawa ko magadansa, shari'a ta hana shi. Kaga yadda shari'ar musulunci take kare haƙƙoƙin wato abin nan bayan Allah. To ya zo a cikin asar ingantacce daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce, zan so ina ma da a ce mutane su sauko daga 1 bisa 3 zuwa 1 bisa 4, saboda annabi ya ce ai 1 bisa 3 ma yana da yawa. To shi yasa a ƙarshe sai malamai suka ce mafi yawan abin da mutum zai iya yin wasiya da shi ko ya sadaka da shi kafin ya mutu, ma'ana idan mutuwa ta kusa zuwa masa, shine 1 bisa 3 na dukiyarsa. Zai iya yin sadaka, zai iya ba da one third, ko ya bar wasiya a ɗauki one third a sadaka da shi. Suka ce amma ba zai iya wuce 1 bisa 3 ba. Duk abin da ya wuce 1 bisa 3 bai halatta ba, bai halatta a ɗauka a bayar ba. So in mutum ya ba da fiye da 1 bisa 3, za a mai da sauran a ɗauki 1 bisa 3 kawai a bayar. Wasiya ba ta wuce 1 bisa 3 duk sadaka da mutum zai yi 1 bisa 3. Amma lokacin da mutum yake raye, yake da lafiya, ba wai mutuwa ce ta zo masa ba, ba wai rashin lafiya yake ba, rashin lafiya da yake ganin ta ajali ce, wannan mutum ya iya sarrafa dukiyarsa duk yadda ya ga dama. In mutum ya ga dama, duk ko nawa zai ɗauka ya bayar ya sarka da shi a dukiyarsa, wannan zai iya yi. Lokacin da yake cikin lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, ba wani abin da ke damunsa. Amma idan mutuwa ta kusa, ya ga alamar mutuwa ta kusa zuwa masa, yayi wannan, to shine abin da ba a yadda ba yayi.
Wannan yake nuna mana irin yadda musulunci yake ƙoƙarin kare haƙƙoƙin wato bayan Allah. To da haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Sa'ad bin Abi Waqqas ba da sama da ɗaya bisa uku da dukiyarsa, wanda yake nuna cewa duk mutumin da ya zo ya halarci wani mutum wanda yake ganin ajalinsa ya kusa, to ya kamata ya ƙoƙarin ya hana shi, ya ji tsoron Allah, ya masa nasiha, ya sasanta tsakaninsa da 'ya'yansa. In ma wai saboda 'ya'yan suna ɓata masa rai ne, ya kamata ya nuna masa ai wannan dukiyar kuma yanzu ta riga ta zama haƙƙinsu. Saboda lokacin da ajali ya zo maka ko ajali ya kusa zuwa maka, kake tunanin ka kusa barin duniya, to a lokacin baka da damar ka ce za ka kwashe dukiyar ka ba da ita. Wannan shine abin da wannan ayar ta abin nan take nuna mana. Na sai Allah ya ce:
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, hakika waɗanda suke cin dukiyoyin marayu ta hanyar zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, kawai suna cin wuta ce a cikin cikinsu, wasa yaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga cikin wutar sa'ira, wato wuta mai tsananin zafi. Cin dukiyar maraya yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka, yana daga cikin kaba'ir, ba ma kaba'ir ba, yana cikin wato abubuwa masu halakarwa. Mazala sallallahu alaihi ya ce: ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Sai sahabbai suka ce: ya Rasulullah, menene su? Annabi ce: ashirku billah, na farko yin shirka da Allah, wasihir, da tsafi, wa qatlun nafs allati harrama Allah illa billah, da kashe ran da Allah ta'ala ya haramta kashe shi face da wani haƙƙi, wa aklu riba, da cin riba, wa aklu malal yatim, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawm az da juya baya a ranar yaƙi, tun an je yaƙi mutum ya juya ya gudu, wa qazful musanatil ghafilatil mu'minat, da kuma yin kasafi ga mata waɗanda suke kamammu, waɗanda suke gafalallu daga aikata alfasha, mu'minat kuma mu'minai. Waɗannan abubuwa guda bakwai su ne annabi ce su ne almubiqat, masu halakarwa. Wanda daga ciki ya faɗi cin dukiyar maraya. Cin dukiyar maraya tana da matuƙar haɗari. Ya zo a hadisi da Ibn Abi Hatim ya rawaito shi daga Abu Barza, wanda hadisi ne ingantacce, ya ce hakika manzala sallallahu alaihi ya ce a ranar alkiyama za a tashi su masu dukiyar marayu daga kaburburansu, wuta na fitowa daga bakinsu, alamar cewa ɗin wutar dukiyar maraya da suka ci ta kama a cikin cikinsu, wato gobara ake yi a cikin cikinsu, wuta na fitowa ta bakinsu. Wannan shine inna ma ya'kuluna fi butunihim nara din. Shine da aka tambaya da aka ce su waye, da ya ce wasu za a tashe su, gobara za ta kama a cikin cikinsu, wuta tana fitowa ta bakinsu. Aka ce su waye Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: alam tara anna Allah qala, baka Allah ya ce alladhina ya'kuluna amwala yatama zulman inna ma ya'kuluna fi butunihim nara ba. Wannan shine hadarin cin dukiyar maraya. Yana da matuƙar hadari mutum ya zamanta cewa yana cin dukiyar maraya. Sai Allah ya ce:
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Yusikumullahu fi auladikum, Allah yana yi muku wasiya game da 'ya'yanku. Wannan ita ce aya ta farko da ta zo da bayani game da rabon gado, wanda ba duka wato magada ko kuma rabon abin nan da kowane magaji zai samu wannan ayar ta kawo ba. Ita ce dai ayar ta farko, to ta faɗi wasu a cikin magada da kuma abin da za su samu. Sannan ayar da take binta kuma ta sake kawo wasu. Kusan a cikin Alkur'ani ayoyi guda uku ne waɗanda su ne tushen rabon gado, ta yadda mutum yana so ya fahimci yadda matsalar rabon gado take, to wannan ayoyi su ne tushe. Idan mutum ya haddace ayoyi, ya karance su, ya fahimce su, to duk sauran ƙarin bayani ne, ƙarin bayani ne akan yadda za a yi rabon gado. Ta haka wanda ita ce ta farko. Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana yi muku wasiya game da yayanku. Lizzakari mithlu hazzil unthayayn, namiji yana da daidai da rabon mata biyu. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn, idan sun kasance mata ne fawqa ithnatayn, sama da biyu, ma'ana daga biyu zuwa sama, falahunna thulutha ma tarak, to suna da 2/3 na abin da ya bari. Wa in kanat wahidatan, idan kuma ya ce ƙwaya ɗaya, falahan nisfu, to tana da rabi. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Iyayensa kowane ɗaya daga cikinsu, wato uwa da uba, kowane ɗaya daga cikinsu yana da sudus, 1/6, mimma taraka, na abin da ya bari, in kana lahu walad, idan yana da ɗa ko idan yana da 'ya'ya. Fa in lam yakul lahu walad, idan ba shi da ɗa, wa warithahu abawahu, kuma ya zamanto iyayensa ne suka gaje shi, fa li ummihi thuluth, to mahaifiyarsa tana da 1/3. Fa in kana lahu ikhwatu, idan yana da ƴan uwa, fa li ummihi sudus, to mahaifiyarsa tana da 1/6. Min ba'di wasiyatin yusi biha, a bayan wasiya da ya ba da wasiya da ita, aw dainin, ko kuma bashi. Aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku da 'ya'yanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku sani ba su wane ne daga cikin mafi kusancin amfani a gare ku. Faridatan min Allah, wannan farali ne daga Allah, wato abu ne wanda Allah ta'ala ya wajabta shi. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance aliman, masani ne, shi ya san abin da kowa ya cancanta a bashi, hakiman, mai hikima ne cikin dukkan abin da ya hukunta ga bayansa. Kuma duk abin da ya hukunta din akwai hikima. In ya ce wani kaza za a bashi, akwai hikima da sa ya ce a bashi. Wani ma a bashi kaza, shi ma akwai hikima da sa ya ce a bashi. To da Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah ya muku wasiya game da yayanku, ya ce lizzakari mithlu hazzul unsayin, namiji za a bashi rabon mata biyu. Wannan doka ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikin littafin, sai ce haka za a raba gado, domin Allah ta'ala shi ya san wato abin da kowanne daga ciki ya cancanta, namiji da mace. Kamar yadda ɗazu muka gani aya ta rusa abin da ake da zalunci a lokacin jahiliya, ta yadda in mutum ya mutu, ‘ya'yansa maza manya su ne suke gaje dukiya, mata ba a ba su. Kuma ga dalilin da yasa suke cewa ai mace ba ta iya riƙe makami ta yaki, suna ganin su ne komai nauyi ya koma kansu su mazan. Allah ta'ala ya ɓata wannan hukunci, ce a'a, ya ce dole a ba mata da maza. Ya ce lirrijali nasibun Taraka alwalidani wal aqrabuna wa lin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna. To Allah ta'ala da ya raba sai ce namiji zai samu rabon mata biyu, wanda wannan ma akwai makiya musulunci da suka riƙa sukan wannan, wai to dan me za a ce haka, ai ba ya adalci ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ya halicci namiji ya halicci mace, ya san abin da ya dora wa kowa, ya san nauyin da ya dora wa kowa. Nauyin da aka dora wa namiji ba dora mace ba. Namiji an dora masa nauyin shine mai ɗaukar ɗawainiya, ita kowace ba dora mata ba. A matsayinsa namiji wanda ya auro mata, shi zai ciyar da ita, ya mata sutura, ya ba ta wajen zama, ya biya mata duk wasu bukatu da take da su. Idan kafin ma ya aure, idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya maza da mata, galibi namiji shi ke kulawa da kannansa mata, shi ke ɗaukar nauyinsu. Kaddara a ce mutum ya mutu bai bar wa 'ya'yansa gadon komai ba, wa babba namiji dole shi zai ɗauki nauyin duk sauran. To a lokacin ma da aka ba musu, akwai da abubuwan da shi zai musu. Kaddara misali suna gidan shi, shi yake ba su abinci, har sutura ma ya siya musu, kuma kowa raba gadonsa, ba zai wani damu ba. Kowace an raba mata gadonta, ta je ta ajiye, ta buɗe account, ta zuba gadonta, amma kullum abincin da take ci shi yake saya abinci, sutura ma sai ya ɗinka mata, ba zai damu da kuɗinta na gado wanda yake zai ta ajiye account. Idan sun tashi yin aure, shi namiji shi zai biya sadaki, ita kuma sadakin ba ta za a yi. Shi zai biya kuɗin gida, ita kama mata gida za a ajiye ta. Shi zai yi lefe, ita kuma lefe kawo mata za a yi. To ko a iyaka nan kaɗai aka tsaya, idan aka raba gado, wannan ninki biyu nata da aka bashi, sai wannan ninki biyun ya ƙare, nata suna nan. Shi yasa duk abin da Allah ta'ala ya akwai hikima a ciki, sai dai kawai wani ya kasa fahimtar hikimar. To amma duk wanda ya fahimci hikimar, to lalle zai san cewa abin da Allah ya shi ne abin da ya fi. Haka wannan hukunci ne na Allah, kuma hikimar a fili take. Sai Allah ta'ala ce idan sun kasance mata ne, da haka idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya maza da mata, in aka tashi misali kaddara cewa ya bar 'ya'ya maza guda biyu, mata kuma uku, to idan aka tashi sai a raba dukiyar kenan gida tara. Kowane namiji ya ɗauki kashi biyu, su kuma matan, ok, mata uku, maza biyu, sai a raba dukiyar abin nan gida 10. A ba gida 10 ba kai, gida bakwai. Kowane namiji ya ɗauki kashi biyu, su kuma mata su ɗauki kashi daidai. Idan maza uku ne mata biyu, shi ne za a raba gida 10 da gida takwas. Kowane namiji ya ɗauki kashi biyu, gida tara. Kowane namiji ya ɗauki kashi biyu, mata su ɗauki kashi daidai. Idan kuma maza biyu ne mata biyu, to shi ne sai a raba ta gida shida. Kowane namiji ya ɗauki kashi biyu, mata su ɗauki kashi daidai. Sai Allah ya ce fa in kunna nisa'an fawqa isnatayn, idan sun zama mata ne kawai, wato ƴaƴa mata ne, fawqa isnatayn, sama da biyu, amma mata suka ce daga biyu ne, malamai suka ce daga biyu ne zuwa sama. Idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa mata su biyu ko fiye da biyu, daga biyu dai hukunci ki farawa, biyu, uku, huɗu, ko su nawa ne, to falahunna thulutha ma tarak, biyu bisa uku na duk abin da ya bari nasu ne, su za a bawa. Ma ƴaƴa mata kaɗai yake da su, in dai sun kai biyu, to biyu bisa uku na duke su za a bawa. To sauran abin da ya rage za a duba waye daga cikin danginsa waɗanda za su iya gadansa, to a nan za a raba abin da ya rage ne. Wa in kanat wahidatan falaha nisf, amma idan ya ce ƙwaya ɗaya bari, falaha nisf, to rabi za a bata. Za a raba dukiyar gida biyu a bata rabi, sauran rabin kuma za a bi waɗanda Za su iya gadansa, su kuma a nan za a rarraba. Sai ce wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu waladun. Idan yana da 'ya'ya, to iyayensa kowa zai samu 1 bisa 6 na abin da ya bari. In yana da ɗa namiji ne ko mace, 'ya'ya ne ko maza ko mata ko maza da mata, to kowanne cikin iyayensa zai samu 1 bisa 6, 1 over 6. Fa in lam yakun lahu walad, amma idan ba shi da 'ya'ya, wa warithahu abawahu, kuma iyayensa ne kawai suka gaje shi, to fa li ummihi thuluth, mahaifiyarsa tana da 1 bisa 3, 1 over 3. To uba ba, ba a faɗa abin da uba zai samu ba, saboda uba yana daga cikin waɗanda suke gaje dukiya duka. So da an ce uwa 1 bisa 3, duk sauran na uba ne, in dai ba shi da 'ya'ya. To fa in kana lahu ikhwatun, idan shi wanda ya mutu yana da 'yan uwa, fali ummihi sudus, to uwa 1 bisa 6 za ta samu. So yanzu su 'yan uwan sun tashi uwa daga 1 bisa 3 sun mai da ita 1 bisa 6, tare da cewa su 'yan uwan ba su samu komai ba, amma sun tada uwa daga 1 bisa 3 sun mai da ita 1 bisa 6. Duk sauran ya zama na uba ne, saboda uban shi zai ɗauki ɗawainiyar su 'yan uwan saboda 'ya'yansa ne. Min ba'di wasiyyatin, za a raba wannan gado ne a fitar da wannan rabon bayan wasiya. Idan mamacin ya bar wasiya, ya ce in na mutu a yi kaza, ko in na mutu dan uwana wane a bashi kaza a cikin dukiyata, to bayan an fitar da wannan wasiyar, aw dainin ko bashi, ana bin sa bashi. Dama in mutum ya mutu, farko abin da ake farawa da shi shine bashi. Za a yi bincike akwai mai bin sa bashi. Idan aka samu wanda suke bin sa bashi, abin da za a fara yi shine a biya bashi. Bayan an biya bashi sai magana wasiya. Ya bar wasiya? Eh, ya bar wasiya, ya ce in ya mutu a ba da kaza, a ɗauki kaza, a je a yi kaza, ko ya ce a gina masallaci, ko kuma akwai a kai wuri kaza, akwai wata mu'assasa, wani foundation, Islamic foundation, a ɗauka a kai wurin, ko kuma ya ce cikin yan uwansa wani da wani a ba su kaza. Ya bar wasiya, sai a fitar da wasiya shi. Da an gama da wasiya, abin da ya rage shi ne sai a zo a raba gado. Shi yasa Allah ta'ala ce min ba'adi wasiyati, bayan an fitar da wasiya, aw dainin, ko kuma bayan an biya bashi. Yace aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Iyayenku maza, abin iyayenku da ƴaƴanku maza, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san wane ne mafi kusanci amfani a gare ku ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa waɗannan iyaye maza, uba namiji da ɗa namiji, su ne waɗanda suke iya, wato in an fitar da kowa rabansa, su su kwashe dukiya da abin da ya rage. Kamar idan mutum ya mutu ya bar iyaye, in uwa aka fitar mata da nata, duk sauran na uba ne. To haka zalika idan abin nan yana da ɗa namiji, bayan an fitar da wani wanda yake da rahoto, duk sauran na ɗan ne. Da haka Ubangiji tabaraka ta'ala ce aba'ukum, iyayenku maza, wa abna'ukum, da yayanku maza, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san mafi kusanci amfani a gare ku ba. Allah ne san wanda zai fi amfana daga ciki. Da aka yi wannan rabon ya kasa, ya sanya su zama waɗanda suke yin abin nan gado ta hanyar ta'asubanci, shine su gaje dukiya gaba ɗaya. Faridatan min Allah, farilla daga Allah. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani ne mai hikima, kamar yadda ɗazu muka yi bayani. To sai mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu karanta aya ta gaba da take magana rabon gado, sannan kuma insha Allah mu ƙara bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen rabon gado nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.